Shi da sigar masallaci. To duk duniya babu masallacin da ya kai wannan daraja, babu masallacin da ya kai wannan fadala, babu masallacin da ya kai wannan matsayi da daraja a wajen Allah. Shine masallacin da idan ka shigo cikinsa kai sallah, za a baka, an a waje ne za a iya baka lada 27 ko ila kafin ka san yadda dai kasance. Amma shi wannan masallacin idan kai sallah a cikinsa, manzon sallallahu alaihi wasallam, za a baka lada guda 1000.
1000.
Eh.
Alhamdulillah.
Kuma ko kai kaɗai ka yi ta sallah, ba wasu a jam'i.
Ba sai a jam'i ba.
Ko kai kaɗai kai za a baka lada.
Alhamdulillah.
Wannan sallar nafila ko farilla?
Ko nafila.
Ko farilla, duk wanda kai.
An gane?
Alhamdulillah.
Ko nafila ko farilla.
Annabi Muhammadu fa aka ce masa.
Alhamdulillah.
Ai tun da ya faɗa ya yi taksisi ne, sanda ya faɗa ai ba ya yi taksisi.
Rabo.
Gaskiya.
Haka ko nafila ko farilla ta kai, insha Allah ana da wannan lada. Yana daga cikin darajar masallaci, ko in ce darajar wanda ya sallah a wannan masallaci, dan ba zan ce darajar wannan masallaci. Shi wannan masallaci tuntuni ya gama daraja.
Da darajarsa.
Eh, da darajarsa. Saboda me? Wanda ya fi kowa daraja shine a cikinsa. Wannan kaɗai ya isa kasancewa yana da daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a nan a kwance da iyalansa da wai duk wata rayuwa ta manzo sallallahu alaihi wasallama a nan wajen ya yi ta. Kaga ko wace daraja ce ta kai wannan? Manzo sallallahu alaihi wasallama ya zauna a waje ɗaya, ba wai ma ya zauna dindindin ba, ya zauna a nan ya tashi ya tafi wannan wajen, zan iya ce maka ya fi duniya da abin da yake cikin ta daraja. Annabi ya zauna a wuri ya tashi sau ɗaya, ba wai ya zauna dindindin. Wanda gashi a yau kowa ya sani, kowa yana ganin cewa nan inda muke nan, a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, a nan yayi rayuwa, a nan ya haifi, a nan ya haifi ya ko an samu kaza, an samu kaza a nan, a nan ko wani abu da ka sani na musulunci a nan aka ƙarfafa shi, aka tabbatar da shi,